Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Dalilan da ke sa angwaye yin kuka a lokacin aurensu ko kuma a ranar ɗaurin aurensu. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. Da fatan Allah ya amfanar da mu abubuwan da za mu ji daga cikinsa, amin. A ƙasar Hausa, mata aka fi sani da yin kuka a lokacin aurensu. Kukan da aka fi dangantawa da raɗaɗin rabuwa da zama a inuwa ɗaya da iyaye da 'yan uwansu don fara wata sabuwar rayuwa a gidan miji. Har ma akan danganta duk macen da bata yi irin wannan kukan da bikinta ba, to mara kunya ce, don kuwa ana ɗaukan hakan a matsayin ta ƙosa a kai ta gidan mijinta kenan. A wannan zamanin, sannu a hankali maza na ƙoƙarin shan gaban mata da irin wannan kuka a lokacin aurensu. Ga mutane da yawa, wannan wani abu ne bambara-kwai, don kuwa a baya ba kasafai ake ganin maza na yin kuka a lokacin aurensu a bainar jama'a ba. To tambayar a nan ita ce, mene ne ke sa angwayen wannan zamanin yin kuka a lokacin aurensu? Akwai mabambantan ra'ayoyi game da dalilan da ke sa angwaye yin kuka a lokacin aurensu. Jama'a da yawa sun yi ittifaƙi a kan cewa wannan kuka da angwaye ke yi na farin ciki ne, wasu kuma na danganta hakan da duk da irin ƙalubalen da suka fuskanta wajen neman auren, daga ƙarshe dai haƙarsu ta cimma ruwa. Mun tattaro muku ra'ayoyin al'umma dangane da dalilan da ke sa angwayen wannan zamanin yin kuka a lokacin aurensu. Zainab Adam Garba cewa ta yi, angwaye na sharɓan irin wannan kuka ne a saboda murnar shallake siraɗin sharrin besti ko zallar kama. A nata ra'ayin, Halima Sa'ad cewa ta yi, ba komai ne ke sa angwayen yin kuka ba, illa irin tsalle-tsallen kyawawan ƙawayen amarya wanda suka fi amaryar tasu kyau da suke gani, tare da ganin kamar ba su darje ba a zaɓen da suka yi. Shi kuwa Hashim Lawal na da ra'ayin cewa tunanin hidimar amarya da ya dawo kansu bayan an ɗaura aure ne ke sa angwayen kuka. Yana mai cewa a wannan zamanin cefane da kuɗin gas ɗin girki kaɗai ba ƙaramin abu ba ne. Iskanci ne kawai ke sa su yin kuka, in ji Usman Lawal, inda ya ƙara da cewa ai mata aka sani da yin kuka a lokacin aurensu ba maza ba. A ra'ayin Zaituna Abdulrashid ta ce ragon namiji ne kawai ke yin kuka a lokacin aurensa, tana mai cewa ko ita da take mace ta sha alwashin ba abun da zai sa ta yi kuka a lokacin aurenta, matuƙar ba auren dole aka yi mata ba. Ita kuwa Sakina Bara'u cewa ta yi, kuka ne na samun mata ta gari da ƙyar, duba da irin yadda wasu angwayen ke shan gwagwarmaya da ƙalubale a lokacin da suke neman aure. Da waɗannan ra'ayoyin da muka tattaro muku, shin a ganinku angwayen da ke kuka a lokacin aurensu a wannan zamanin suna da ƙwararan hujjojin yin hakan? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo.